Labarai cewa ganawar haɗakar majalisar zartaswar ƙungiyoyin ƙwadago sun amince da dakatar da yajin aikin na tsawon mako guda ba tare da ɓata lokaci ba. Ya bayyana cewa za a fitar da sanarwar bayan taro nan ba da jimawa ba. Biyu bayan dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi a faɗin ƙasar nan, an shawarci ma'aikata jihar Rivers da su koma bakin aiki daga gobe. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan Najeriya reshen jihar Rivers, Chuks Usuma, a lokacin da yake karanta saƙon dakatar da yajin aikin na 'yan ƙungiyar a harabar sakatariyar jihar, ya buƙaci ma'aikatan su fito bakin aiki daga gobe. Mr. Usuma, a lokacin da yake bayyana dalilan da hukumar ta sa wato ta ƙasa ta bayar na dakatar da yajin aikin, ya ce ma'aikatan jihar za su bi duk wani umarni bayan dakatarwar ta kwanaki 5. Wakilin Musoibi Uruwari ya rawaito cewa wasu mazauna garin sun yaba da matakin dakatar da yajin aikin, sai dai ya buƙace su da su tabbatar sun kare haƙƙinsu tare da samun buƙatunsu daga gwamnatin tarayya. Lauyan nan mai kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya yi kira ga ministan shari'a da ya sanya wa jihohin da suka gaza biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 takunkumi. Da ke magana da safiyar yau yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa, Falana ya ce tunda biyan mafi ƙarancin albashi yarjejeniya ce da aka kulla cikin 'yanci, gwamnatocin jihohin da ba za su iya mutunta irin wannan yarjejeniya ba sun karya doka. Ya kara da cewa da zarar an kulla sabuwar yarjejeniya, sabon mafi ƙarancin albashi ya zama dokar ƙasa. Babban lauyan ya kara da cewa saboda yarjejeniyar da ta shafi dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, wato gwamnatin tarayya na da haƙƙi, kuma babban mai shigar da ƙara ya zama wajibi ya gurfanar da duk wata gwamnatin jiha da ta gaza biya a gaban kotu. Ƙungiyar ma'aikatan majalisa ta ƙasa Fasan ta buɗe kofofin shiga majalisar dokoki da ƙarfe 1 na rana a yau, inda ta bar 'yan majalisar da ma'aikata da kuma masu ziyara shiga harabar majalisar. Matakin ya biyo bayan dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka ayyana. A baya Fasan ta rufe kofofin shiga majalisar a ranar Litinin don yin biyayya ga umarnin ƙungiyoyin NLC da TUC, waɗanda suka ayyana yajin aiki don neman a ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikata a faɗin ƙasar nan. Sake buɗe ƙofofin majalisar dokokin ya biyo bayan aikin da ɓangarorin biyu na ƙwadago da gwamnatin tarayya ke yi da ganin sun cimma matsaya. A nan kuma majalisar dattawa ta yi alkawarin bin diddigi da nazartar sabon kudurin dokar mafi ƙarancin albashi a duk lokacin da aka gabatar da shi a gaban zauren majalisar. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi wannan alkawari ne a zaman da aka yi a yau a Abuja, yayin da ya ba ƙungiyoyin NLC da TUC da suka dakatar da yajin aikin da suke yi na tsawon mako guda. Kalaman Akpabio ya biyo bayan kudurin da ta Diket Plank, wanda ke jagorantar kwamitin majalisar dattawa a kan ma'aikata da samar da aikin yi, ya ɗauki nauyin yin kira ga NLC da TUC da su dakatar da yajin aikin. Sai dai a yayin muhawara kan kudurin, bayanai sun bayyana wa zauren majalisar cewa ƙungiyoyin sun dakatar da yajin aikin na tsawon mako guda domin a ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya. Ɗan majalisa mai wakiltar Bauchi ta tsakiyar, Sanata Abdul Ningi, ya koma bakin aiki a majalisar dattawa bayan da aka dakatar da shi na tsawon wata 3. Ningi, sanata ƙarƙashin jam'iyyar PDP ɗin dai, an gan shi tare da Suleiman Kawu, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dokoki da ke Abuja. Majalisar dattawa ta dawo da Ningi bakin aiki ne bayan dakatar da shi da ta yi na tsawon sama da watanni 2 kan zargin da ya yi na yin cushe a kasafin kuɗin. Sanatan da dai a baya an dakatar da shi na tsawon watanni 3 a watan Maris kan zargin da ya yi na yin cushen naira triliyan 3 a cikin kasafin kuɗi. Biyu bayan ganawar bibiya da aka gudanar da masu ruwa da tsaki, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta tsawaita wa'adin lokacin yi wa masu kaɗa ƙuri'a rajista a jihohin Edo da Ondo. A baya dai an bayyana cewa za a kammala yin rajistar zaɓen ne a ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2024 a jihohin guda biyu. Sai dai ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau, ta bayyana cewa biyo bayan roƙo daga masu ruwa da tsaki, an tsawaita lokacin daga ranar Alhamis 6 zuwa ranar Lahadi 9 ga watan Yuni shekarar 2024 don baiwa masu kada ƙuri'a da suka cancanta damar yin rijista.
Hukumar ta matsawaita lokacin yin rijistar daga ƙarfe 9 na safiya zuwa 5 na yamma na kowace rana. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana shirye-shiryen jam'iyyar na ƙaddamar da shirin samar da ci gaban matasa na shekara 4. Ganduje ya tabbatar da hakan ne a yau a Abuja lokacin da ya ayyana buɗe taron tallafi na kwanaki 2 ga da matasan jam'iyyar suka shirya. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce shirin wanda za a yi daga shekarar 2024 zuwa shekarar 2027 an tsara shi ne don inganta rayuwar matasan Najeriya, musamman ma matasan jam'iyyar. A cewar sa, shirin ya zo daidai ne da muradan shugaban ƙasa Bola Tinubu na samar da ci gaban matasa. Gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom ya kafa kwamitin tantance ayyukan da shugabannin kwamitin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi da mambobinsu suka aiwatar a faɗin ƙananan hukumomi 31 na jihar. Eno ya kafa kwamitocin riƙon ƙwarya ne bayan ƙarewar wa'adin shugabanni da kansiloli watanni 6 da suka gabata kafin lokacin da za a gudanar da zaɓe a jihar. Ofishin sakataren wa hanyar Northern Parkway zuwa Northern Expressway suna Wole Soyinka. Hanyar dai a baya ana kiranta da babbar hanyar Murtala Muhammad. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a bikin kaddamar da hanyar Abuja a yau Talata, inda ya bayyana Soyinka a matsayin marubuci da ya sa ƙasashen ƙetare ke ganin Najeriya da kima. Kaddamar da hanyar Wole Soyinka dai shine aiki na biyar da shugaban kasa Tinubu ya kaddamar a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara guda a kan mulkin Najeriya. Shugabancin jami'ar jihar Lagos sun ya magantu a kan takardar shaidar da aka samu a wani wurin saida suya a jihar. A cewar jami'ar a cikin wata sanarwa a yau, takardar shaidar bata da amfani saboda tana ɗauke da kuskuren rubutu sannan mai ɗauke da shi. Hukumar ta kara da tabbatar da cewar takardar shaidar tana da gaskiya ta wanzu, amma an soke ta ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2013 saboda ba daidai aka rubuta sunan wanda ya kammala karatunsa a matsayin Abisoye maimakon Abiyoye ba. Sai dai jami'ar ta tabbatar da cewa wanda ya kammala karatun ya bayar da kuma karɓan sabuwar satifiket ɗin a ranar 30 ga watan Satumba na shekarar 2014. Hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta fitar da jerin sunayen mutane 10,000 da suka nemi aikin kurtun ɗan sanda da kuma ƙwararrun jami'an 'yan sanda. A wata sanarwa da ya fitar a yau, kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya ce an amince da ɗaukar wato kurata 9,000 yayin da aka ɗauki 1,000 a matsayin ƙwararrun jami'an tsaro. Shugaban hukumar Solomon Arase ya bayyana cewa sun saka sauran wato tsauraran matakai a wani yunkuri na ganin an inganta aikin rundunar. Arase ya bayyana cewa waɗanda suka yi nasarar an zaɓo 10 ne daga kowace daga cikin ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan, kamar yadda Majalisar Dokokin Ƙasa ta ba da shawara. A ɓangare guda kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta nesanta kanta daga rahotannin da ke cewa da ke zagayawa inda aka yi zargin cewa wasu manyan jami'anta sun buƙaci a ba su naira 30,000 kafin yi wa ƙananan jami'an ƙarin girma. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau. Ya ce sun damu matuƙa da rahotannin da ake yadawa na karɓar kuɗaɗe a yayin ƙarin girma. A cewar sanarwar, babban sifetin 'yan sanda wato IGP Kayode Egbetokun ya yi kakkausar suka ga irin waɗannan ɗabi'a tare da bayyana cewa hakan na zubar da kimar rundunar kuma ba za a amince da shi ba. Kayode ya jaddada ƙudurinsa na tabbatar da gaskiya da riƙon amana a tsarin ƙarin girman. Ƙungiyar lauyoyi ta amince da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halastaccen sarkin Kano a hukumance. Wannan goyon bayan na zuwa ne a daidai lokacin da sarkin ya samu goyon bayan hakimi a faɗin ƙananan hukumomin Kano 44 da shugabannin kansuloli da kwamishinoni da ɗimbin mazauna Kano da ma 'yan Najeriya.
Ƙungiyar ta jaddada wannan karramawa ne ta hanyar gayyatar Sarki Sanusi zuwa taron da suke yi na shekara-shekara a Kano, wanda ake gudanarwa a ɗakin taro na Amani Event Center. An gayyaci Sanusi wurin taron ne domin ya tofa albarkacin bakinsa da kuma gabatar da jawabi ga mahalarta taron a matsayinsa na Sarkin Kano na 16. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangoginta ta ICPC ta bayyana damuwarta kan abin da ta bayyana a matsayin rashin samar da kuɗaɗen gudanar da ayyuka da kuma karkatar da kuɗaɗe da masu riƙe da madafun iko ke yi. Kwamishinan hukumar ICPC mai kula da ayyukan hukumar a jihohin Kano da Jigawa, Ibrahim Garba Kagara, shi ne bayyana hakan a yayin wani taro da cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan jama'a CHRICED ta shirya a nan Kano, inda ta koka kan yadda ake ƙara samun hanyoyi marasa inganci a faɗin jihar nan.
To ai budget padding ɗin nan a wannan constituency project south, idan wannan teburi din 100,000 ne a kasuwa, a iya kawo maka shi a 200,000 ko 300,000. In suka tashi tsaye za su ma har miliyan 1 za su iya kawo maka. In sun ga dawa ma sai su kawo maka mata 50,000 da yaro ya zauna ta kare. Gine-gine da aka yi tun zamanin mulkin Shagari suna nan, wanda aka yi a 'yan shekarun nan sun rushe. Kai gine-ginen zamanin Turawa ma suna, akwai su a nan Kano, akwai a Katsina, akwai a Daura. Amma yanzu ana yin hanya, yanzu hanya na tashi. Me ya haifar da mummunan shugabanci, sace kuɗin jama'a. To mu haɗa kai mu tsaye da wannan fitina tun muna iya.
Da yake magana, mataimakin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a nan Kano, Noel Zumi, yayi zargin cewa sau da yawa 'yan siyasa na haɗa baki da 'yan mazaɓinsu wajen samar da hanyoyin marasa inganci, inda kuma ya buƙaci mazauna yankunan da su riƙa kai kokensu ga hukumar domin ɗaukar mataki da ya dace.
Corruption ba da ma'aikatan gwamnati ka tafi shafa ba, har da ku da kuke zaune a nan akwai corrupt citizens, su ne suke yawo masa. Akwai cases da muna bincike, sai da karar ma'aikacin gwamnati an ba da kwangila, sai ya zo ya ɗauki kwangila, shi wannan ɗan kwangilan sai a yaga ƙofa haka, ba yi rubuta kai ba, amma yana ɗauke da sunan kamfani da sunan waye da waye waye. In an zo an gama da shi wannan ɗan talaka da shi za a raba akwai da ba miliyan 500, sai ya sa hannu saboda a ciki na ba miliyan 100. To irin wannan za ka masa ɗan kwangila ba zai magana ba, ai kowa ma zai yi a lura domin ba ka son yi arziki. Wannan shi ne matsalar da muke fuskanta.
Wakilinmu Victor Christopher ya labarta mana cewa jami'an gudanarwar CHRICED Omoniyi, wato jami'in gudanarwar CHRICED Omoniyi Adeoye, ya jaddada cewa ya kamata mazauna mazaɓin da ke da ayyukan da ba a kammala ba su kai ƙarar shugabanninsu ga hukumomin da suka dace domin kawo ƙarshen matsalolin cin hanci da rashawa. A nan kuma akalla mutane huɗu ne ake fargabar sun mutu bayan da wata babbar mota ɗauke da tukunyar gas kusan guda takwas ta faɗo a gadar Obiri Ikwere da ke Fatakwal kuma ta kama da wuta da safiyar yau. Kimanin fashe-fashe huɗu ne aka ji yayin da huɗu daga cikin tukunyar suka fashe. Wani ganau ya shaida wakilin mu cewa motar da ke konewa ta fada kan wata mota, sai dai direban ya tsira da ransa. Direban da ya tsira mai suna Prince Sunday ya zanta da wakilinmu. Hukumar kashe gobara ta tarayya ta kashe gobarar yayin da jami'an tsaro suka yi wa wajen ƙawanya. Rahotanni na bayyana cewa an yi awon gaba da kayayyakin da ke cikin kwantenan motar da ke konewa a lokacin da lamarin ya faru. Wasu mutane da ba a tabbatar da adadinsu ba sun makale bayan da wani ramin haƙar ma'adanai ya rufta a Galadima Kogo da ke karamar hukumar Shiroro a jihar Naija. Rahotanni na bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin bayan da aka yi ruwan sama kamar da bakin kwarya. Da yake tabbatar da afkuwar lamarin a cikin wata sanarwa da babban daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja, Abdullahi Ara, ya fitar. Ya ce ayyukan ceto na fuskantar cikas sakamakon yanayi mai wuya da 'yan fashi. Sai dai Ara bai bayar da ƙarin bayani kan adadin mutanen da suka makale ba, duk da cewa akalla sama da mutane 30 ne aka rawaito sun makale a ƙarƙashin baraguzan ginin. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Akwai kwararan hujjoji da ke nuna cewa sojojin Habasha sun aikata kisan kiyashi a lokacin yaƙin Tigray, wani sabon rahoto ya bayyana. Cibiyar New Lines da ke Amurka ta fitar a yau da daftarin mai shafi 120, inda ya yi tsokaci kan rahotanni masu zaman kansu da kan yaɗuwa akan yaɗuwa wato da sahihancin cewa sojojin Habasha da wato kawayensu sun aiwatar da ayyukan da suka ƙunshi laifin kisan kiyashi a lokacin rikicin wanda ya gudana tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. Marubutan sun yi kira da a gurfanar da Habasha gaban kotun ƙasa da ƙasa. A sauran sassan duniya kuwa, a yau ne Jamus ta ce tana tunanin barin ƙasar ta Afghanistan bayan da wani mai neman mafaka daga ƙasar ya kashe ɗan sanda tare da raunata wasu biyar a harin da aka kai da wuƙa. Tun bayan da Taliban ta sake karɓe mulki a shekara ta 2021, an dakatar da korarsu zuwa Afghanistan. Sai dai ministar harkokin cikin gidan ƙasar Nancy Faeser ta faɗa a yau cewa jami'ai sun kwashe watanni da dama suna gudanar da wani bincike mai zurfi don ba da damar korar manyan masu laifi da kuma mutane masu haɗari zuwa Afghanistan. Wani ɗan sanda mai shekaru 29 ya mutu ne sakamakon raunukan da ya samu a ranar Lahadin da ta gabata bayan da aka yi ta caka masa wuƙa akai-akai a lokacin da yake ƙoƙarin shiga tsakani a harin.